وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين. وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره به. Mai girma shugaban zama, akramakumullah, ‘yan uwana almajirai, ɗalibai, al'ummar wannan unguwa mai tarin albarka a cikin birni, ƙwaryar birnin Kano, unguwar Dala, kuma haka yani iyalan marigayi Alhaji Ali Sabon Kuɗi, wanda shine dalilin assasa da kuma gina wannan masallaci, sai dan abu guda ɗaya shine bautan shi. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, can cikin Az-Zariyat aya ta 56. Ban halicci aljamba da mutum ba sai dan su bautan. To kaga ka'ida ce gun malamai cewa idan aka togace bayan an kore, to hikima takan tsuku cikin ɓangaren da aka togace ne. Ma'ana ban halicci aljamba in ji Allah da mutum sai dan su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ne ban ce su bani arziki ko su bani ciyarwa ba. To tunda haka ne ko makasudin zuwan mu duniya, to da haka Allah sai ya aiko wane ne zai mana sharhi, waye zai yi bayani, wane ne zai yi filla-fillan makasudin zuwan mu duniya, ya ba da kundi. Na nufin Ƙur'ani mai girma, wanda baka ci maganin fahimtar Ƙur'ani ba idan baka biyo ta hanyar Annabi Muhammad. Dan sai ka bata. An gane ko? Saboda haka ashe kenan bin shi, wato in ma ka ce wajibi ne, kuma kana tahsilul hasil ne kawai. Wannan zai nuna maka haɗari da kuma matsalar da ke tattare da masu cewa su za su iya samun cin gashin kai wajen fahimtar Ƙur'ani, ba ruwansu da bin sunnar Annabi wanda shi ke bayyana Ƙur'ani. Wanda daga ji kasan wannan ɓata ce babba, wato suɓucewa ko in ce kaucewa ne da kuma gocewa daga turba ta gaskiya ne. Allah ta'ala yana cewa قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وفي ذنوب الله غفور رحيم. يحببكم الله وفي ذنوبكم الله غفور رحيم. Gaya musu in kun ce kuna son Allah, ka dubi ƙalubalen. Cikin Ala Imran kenan, aya 31. In kun ce kuna son Allah, to fattabi'uni. Magana ta ƙare, ku bi ni. Wannan ni ɗin nan Annabi ake. Qul, gaya musu, in kuntum, in ku ɗin nan kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wannan yasa Sufyan al-Thawri yake cewa inna qauman, Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Inna qauman za'amu hubballah. Wasu mutane sun yi da'awar son Allah, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya. Abin da ke nuna kana son Allah, ka bi manzon Allah. Zantuttukan shi da aikin shi da fahimta, saboda ba za a baka ilimin da kake jin ya shallake na shi ba. Wa anzalna ilayka dhikra litunas, dan kai bayanin abin da aka saka musu. Wal hum yatafakkarun. Can cikin wato ainihin surorin Qur'ani mai girma, Suratul Nahl aya 44 kenan, bayanin shi shi kadai yake da in ka so ka ce lasisin fayyace maka wane ne Allah, mecece menene maqasudin rayuwa. Ashe wanda ya ce shi zai iya wadatuwa da fahimtar addini ba tare da ya bi ta hannun shi ba, wannan halakakke ne wala shak. Wanda ya bi shi shi ma halakakke dan uwan ɗaya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Aya ta 80 kenan a cikin sura ta 4 An-Nisa. Duk wanda ya bi manzo tabbas ya bi Allah. Kaji maganar fa. Faqad sai da ya akkara bi manzo Allah ka bi Allah. Ba wani makhlukin da Allah ya bashi wannan kujera din. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Kaga sunna kenan. Amma wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wannan kuma ya kau da kai, ba mu aiko ka a kansu a matsayin mai sa ido ba. In alaika illa albalagh, kuma ka isar da sako. Cikin Bukhari da Muslim ga hadisi nan ai na Abu Hurairata, man kullu ummati janna illa man aba. Al'ummata gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda yake. Ka ce ya manzo Allah, wa zai ki kuwa? Yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Shikenan magana a fili karara. Yace kowa ɗan aljanna ne cikin al'ummata sai wanda ya ce ba na. Suka ce wane ne kuwa? Yace a'a, wanda ya bi ni ɗan aljanna ne, wanda ya saba min ta hanyar bid'a da sabo, ya lulluɓe rayuwarsa da bid'o'i da kauce mata, ya ƙi kenan. Ka duba, ya ce mana muhimmanci bal wajibcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa in tawallaw fa innama alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa balaghul mubin. Sura 24 kenan, aya mai lamba 54, suratul Nur. In kun bi shi kwa shirya. Kaga wannan gaci taraka, ashe bin shi wajibi ne. To idan ka ce bin sunna, ita sunna mai ce sunna? Sunna kana iya arrafa ta ta fuska biyu. Duk wani salo na rayuwa, duk wani samfuri na rayuwa ana kiran shi sunna ga mai bin samfurin. Amma a harshe, kullu tariqatin maslukatin hasanatan kanat aw sayyi'a hiya sunna. Ga mutum sunnan shi ne kullun sai ashar, a'udhu billah, wace sunna ce wannan? Kaga mummuna ce a harshe kenan. Sunnan shi ne kullun zai je bakin kasuwa akan keke yake zuwa, sunna kenan amma a harshe. Amma idan ka ce sunna a kanikancin malaman hadisi a duniyar ilimi, an gane ko? Magana ce, aiki ne, ko abin da aka yi a gaban shi bai hana ba, wannan shi ne sunna. Kuna fahimta ta? In ta hanyar aiki ne sai su ce sunna filiya. Misali, ya kasance yana sa takalmi da kafar dama, ya cire dama. To kenan kaga ka riƙe wannan sunna shi. Ya kasance baya cin abinci da hannu hagu, dan dama furci. Hadisin na Aisha muttafaqun alaihi. Misali, hadithin wanda aka samu daga Ibn Mas'ud cikin Bukhari da Muslim muttafaqun alaihi, annabi yana cewa wato wala yatathan mutum biyu su yi gane dun al-akhar min ajli anna dhalika yudhi. Kar mutum biyu, mutane uku suna tafiya, to sai biyu su keɓe. Annabi ce karfa yi haka, saboda ɗayan da kuka bar shi zai ji kamar ana kus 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 a kan shi, hatta takhtalitu bin nas, sai in kun haɗu da wasu mutane. Kaga waɗannan misalai na sunnoni kenan a aiki. Idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha. Hadithin Ibn Abbas cikin Bukhari da Muslim. Idan ɗayan ku ya ci abinci, kada ya wanke hannu sai ya suɗa hannu ko bayar a suɗe mai. Kaga wannan misalin sunna ce wace iri? Kauliya, abin da ya furta. An gane ko? Misali hadithin Abu Hurairata, unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajr alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Muttafaqun alayh. Kuke kallon waɗanda kuka fi su, ku daina kallon waɗanda suka fi ku. In ba ka ba za ku gode wa Allah ba. Kaga wannan misalin sunna ne misali. Ma'ana in wanda ya fi ka abin duniya ya fi ka kaza kaza, to akwai kuma wanda kai ma ka fi ai.
Kake kallon wanda ka fi, ka daina kallon ai ya fi ni mota, fi ni kaza ka. Yace domin ba za ka gode wa Allah ba. Ka kalli karantarwa, wa in tuti'uhu tahtadu. Araftum? To kaga wannan misalai kenan na sunnoni suna nan birjik irin na aiki. An gane ko? Talabul ilmi farida, kaga sunna ne. Amma me ta fuskar aiki. A cikin hadisin Tirmidhi, hadisi ne hasan, hadisin Abu Hurairah, ga misali har yau. Yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ittaqil maharim takun a'badan nas, warda bima qasama Allah laka takun aghna an-nas, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, wa ahibba lin-nas ma tuhibbu li nafsika, na'am, takun muslima, ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Abu guda biyar ya ce in kana son ka fi kowa yawan ibada to ka nisanci sabon Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, idan kana son ka fi kowa wadatar zuci to ka wadatu da abin da Allah ya ga ya baka. Ba ruwanka da rikici, wani me yasa yake da kaza, kai ka bashi, shi ya baka naka. Na uku ya ce in kana son ka zama mumini ɗan gangariya to tattawa maƙwabcinka. Na huɗu, ba za ka zama musulmi sai ka so dukkanin mutum abin da kake so ba, ko da kafiri. Na biyar, ka daina yawan dariya, yawan dariya irin ta haya gaga na kashe zuci. Wannan duk misalai na sunna qauliya. Kuna fahimta ta kuwa? Sai kuma sunna samfuri na uku shine as-sunna taqririyya, yani ma aqarrahu wa fu'ila amamahu duna nakiratin, duna an yunkir. Ya ga an yi bai hana ba. Misali, an ci naman damo a gaban shi. An gane ko? Manzo Allah bai ci ba. Ba ka so shi a ba na ce ba na so ba. Ban taso na ga ana ci ba, amma ban hana. Haka taqririyya ke. An gane ko? Bayan an yi yaƙin Khaibara, Yahudawa sun yi makirci. Annabi ya ce man kana yu'minu bil akhir, duk wanda ya imani da ranar lahira, fala yusalliyanna al-asr illa fi Bani Qurayza. Wa hadithun thabit. Duk wanda zai ji magana ta yayi da'a a kulliyar sallaci la'asar face a Banu Qurayza. Banu Qurayza ɗaya daga cikin ƙabilu na Larabawa na Yahudawa a Madina, Banu Qurayza, Banu Qainuqa, Banu Nadir. Sai sahabbai suka kasu gida biyu, wasu suka ce to mu ba za mu yi sallah ba zaman ga abin da annabi. Wasu suka ce a ku fahimta mana, an ce annabi ce kar a yi sallah, mu za mu yi sallah. Sai suka samu bambancin ra'ayi, da suka zo annabi ya tabbatar da su. Kaga takariri kenan misali. Kuna fahimta ta? To dole in ka kalli wannan, ka kalli wannan da kyau. Sunna tana da wato alaƙarta da Ƙur'ani a mataki uku ne. Akwai sunna muwafiqa, akwai sunna shariha, muwaddiha, mubayyana, akwai sunna za'ida. Aina ko dai ka iske sunna ta yi wato abin da suke kira daidai wa daidai da Qur'ani. Misali, Allah bai ce a nemi ilimi ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum, a cikin sura 21 misali. Da kuma ya tabbata a hadisi ai cewa me talabul ilmi misal kullu muslim, neman ilimi duna a cikin Bukhari kitabul ilm, bab al-ilm qabl qawl amal, ya kawo hadisin wannan Allah ke nufi da alkhairi faqih fi din. To kenan kaga sunna ce magana kan neman ilimi, to shi Qur'ani fa bai yi ba, to sunna muwafiqa kenan, muwafiqa. Na biyu, sunna ta kasance ita ce mai sharhi, saboda ayar da muka karanta, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun faɗa ɗazu, suratul Nahl aya 44. Mun saukan maka da Qur'ani, mun wa anzalna ilayka. Wannan kaula nawa ne? Wa ake nufi? Duk duniya ba wanda ake da ilayka in ba manzo Allah ba. Dan kai bayani. To ashe bayanin da yake na Qur'ani ana kira wannan bayani na sunna, sunna shariha, sunna mubayyana, sunna muwaddiha. Ita ke maka warwara ga abin da Allah yake nufi. Ka ɗauki misali aya mai lamba 82 A cikin sura ta 6 mai Allah ta'ala ya ce, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Waɗanda suka yi imani ba su rikirkita imani ba su cakuɗa imani da zalunci ba, waɗannan suke da al'amnu, security, suke da al'am, su ne shirin. Sabai suka ce, ya Rasulallah, wane ne cikin mu bai zalunci ba? Ce ba haka ake ba, wannan zaluncin da kuke tsammani ba. Zaluncin da Allah ke nufi a nan shirka ne. Sabai suka fahimci kamar mutum ya zalunci iyalin shi a mu'amala, ya ce ba shi ake nufi ba. Sai ya kai su zuwa ga aya mai lamba 13 a cikin sura mai lamba 31, ya bunayya la tushrik billah inna shirka. Annabi Luqman abin da ake nufi. To kaga sahabbai waɗanda su Larabawa ne ‘yan gangariya, su ne Arabun aqhah, amma sun kasa fahimtar Ƙur'ani sai da sunna ta zo. To kai asuwa a zamanin yau ka ce yi ba ruwa da sunna, mu ƙur'aniyun, a'a, shaitaniyun ne. Ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Sai ka koma zuwa ga bayanin Annabi Muhammad, waye kai waye kamanka, waye san asali ya naka, waye samu yabo irinka, tunda Allah ya yabe ka, komai ka faɗa ba a kiya ba, ko kuma duk wanda ya ƙi kama ya gaba. Annabi Muhammad, mutumin da ɗan sauka kaɗan, Mahatma Gandhi a inda yake cewa inda za a tara ma Muhammadu annabin musulmi. Mahatma Gandhi ya mutu 1947 ko 48, 47, kafin Pakistan ta samu 'yancin kai. Allah yake cewa inda za a tara ma annabin musulmi rigingimu irin na India, abinda suke kira caste system, akwai Brahman, akwai Kshatriya, akwai Sudra, akwai untouchables. Ba zai yiwu ka yi aure ba idan baka wannan hadisi. Da za a tara ma annabi musulmi rigingimun nan, da ya warware su ɗaya bayan ɗaya ba tare da wata ƙabila ta ji an cuce ta ba. To ka musulunta mana, ina sai Allah ya ga dama tuko. Ina fata kuna gane ko? Michael H. Hart, fitaccen mathematician, malamin lissafi, ya rubuta littafi mai suna Bayani kan mutane 100 da suka fi amfana ma duniya. Na san littafin har na ɗauki ɓangare ina fassara da ainihin Hausa. Sai ke cewa mutane 100 ne nake bayani waɗanda ba a taɓa samun waɗanda suka yi ma duniya abin kirki ba in ba guda 100 nan ba. Kirista ne, mutumin Amerika, amma abin mamaki lambar farko Annabi Muhammad ya har Allah ya ji kan Ahmad Deedat da ce, ah, za ka zo a garin Amerika ka gaya musu ba Annabi Isa da suka ce suke bi ba, ba ka ba shi lambawan ba? Ito ai gaskiya ce. An gane ko? Ba ku misali, suna da irin wannan misali. Saboda haka idan wasu ma kenan sun fahimci wane ne shi, to kai wani irin musulmi ne ka zo kana rigima ba ka bin sunnar shi, sai ka ɗauki son zuciya ka. Za mu je kan wannan don mu san da bid'a take da hatsari, take da mushkila. Har ɗaya daga cikin malamai na cewa shedan yana da tarko guda bakwai, sai wurgawa mumini tarko, in bai kama shi ba sai je ga tarko na biyu. Za ka yi mamaki, bid'a ita ce da tarko na biyu cikin tarkon shedan. Allah zan zo kan wannan daidan Allah, in ma na manta ku tuna. Araftum? Al-insanu yansa. Kuma don da kyau. Sannan kuma sunna mai bayani kenan. Adi bin Hatim, ai kaga ya zo yana karanta ayar Qur'ani. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Baqara 187 kenan. Ku ci ku sha har farin zare ya bayyana daga bakin zare. Shi sai ɗauki abin harfiyan, literally, ya ɗauko bakin zare da farin zare, ko ka ce igiyoyi, ya ɗaura ƙarƙashin filo ɗin shi. Ya ƙarato da akushin abinci. Allah ƙara mai yadda. Ya yi ta ci, ya yi ta ci. Can sai duba ya ce, eh, fari bai ban daga bakin zare ba misali. Bai daina cin abinci ba sai da ya zamanto katau, ga farin zare ga baki. Gari ya riga waye akar makalla. Masala ce da shi, Inna wisadaka la'arid. Allah bai ce min alfajr ba? Ha, ba an riga an ci ba? Amma manzo Allah bai ce da shi ya rama ba. Kun fahimta? To kenan kaga ɓangaren yadda sunna take bayani kenan suna nan da yawa. Da yawa. Kawai dai kai ka wanda aka yi, sunna tana iya khassasa Qur'ani ko ba za ta yi ba. Wannan kuma majali ne mai zaman kanshi. Amma yanzu tukun sunna ga yadda take. Ƙarara a fili a tsaye baka da mafita. To wani lokaci kuma sunna takan zo ta ma yi ƙari. Shine sunna za'ida. Akwai sunna muwafiqa, sunna muwaddiha, sannan kuma za'ida. Kafin na wuce ne zuwa ga za'ida, ai kaga babban malami al-Imam al-Auza'i, liman mutane shi yana cewa al-Qur'anu ahwaju ila sunna. Yace a har kullun ai Qur'ani yafi bukatu ƙari. Ka ɗauki misali mun sha faɗi mataye da aka haramta wannan idan mutum ya auri mace ba mahaifiyarka ba, wannan matan haramun ne ka aure ta abadan, illa ma kasala sai abu da rage wuce. Sannan sai ka je aya ta 23, akwai mata nawa? 13. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht. Waɗannan guda bakwai su ne al-muharramat minan nasab, daga jini ne. Sannan sai ka je gaba, wa ummahatukum allati arda'anakum. Duk matar da ta shayar da kai nono ko bata haife ka ba haramun ne ka aure ta. Wa akhawatukum min ar-rida'a, tara kenan ko? Da kuma duk yarinyar da aka haɗa ko aka shayar da ku nono, ko da dai ba ciki ɗauke to ai ta haramta gare ka a dalilin rada'a. Ya haramu min ar-rida'a ma ya haramu min an-nasab, ba haka ba ne? Sannan sai mace ta goma, wa ummahatu nisaikum. Haka duk matar da ta tsuguna ta haifa maka matarka, to haramun ne ka aure wannan matar ko ka rabu da matar kuwa. An gane ko? Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Sannan sai ta 11, wa raba'ibukum allati fi ujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum. Haka agololinku, wace ce agola? Shamiya. Yarinyar da ka auro ta ba kai ne mahaifinta ba, sai matarka ta zo da ita gidanka a dalilin mahaifiyarta, to tana shan miya ne a gidanka, ita ce shamiya, ita ce agola. To ita ma haramun ne ka aure ta tunda matar ‘yar matarka ce, amma da sharaɗi in ka yi kwanciyar aure da uwar. Fa in lam takunu dakhaltum fala junah, in ba a sadu ba ya halatta ka aure ‘ya ɗin. Ku lura da sharaɗi. Idan misali ka auro ita uwar sai ‘yar ta shigo, sai uwar ta ce ke ɗauki ruwa ki kai wa mijina yanzu, babanki yanzu. Da ya ganta sai ce to shi gaskiya ya canza ra'ayi. To tun da dai ba a yi kwanciya ba, haramun ne? Haramun ba ne, amma sai kan za a yi bala'i fa. Nan ba zai yi misali. Amma in kana magana halacci ne ya halatta. Amma ku lura banda akasin haka, in dai aka aure ainihin wato ya, to automatically haramun ne a aure ita ainihin uwa ɗin. Ba sai an kwanta ba. Ku duba saboda muhimmancin uwa. To kaga mata nawa kenan? Kuna biye? 12. Sai me? Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Halail fa'ail jam'in halila. Halila ita ce mace, matarka. In dai ka sa ha da haƙe ƙasassa, ba ha mai ruwa mu'jama ba. Araftun? Saboda haka matan ɗanka wanda ka haife shi ɗanka, matar da ya aura ta me za ka yi da ita? Ko ya sake ta? Ai kuma an bi ƙarfi haka misali, amma sai ce alladhina min aslabikum, waɗanda suke daga tsatsanku ne, saboda a kore aqidar tabanni. Tabanni shine mutum ya ce wane ɗana ne, yadda an san su yayi ma'ainin Zaidu ibn Haritha ibn Sharahil, nasu Allah ta'ala ya ce a'a, Ma kana Muhammadu naba ahadin min walakin rasulullah khatamun nabiyyin. Ba ainihin wato ainihin ɗanka ba ne. Shi sa Allah ta'ala ce min aslabikum, waɗanda suke daga tsatsonku. Kuna fahimta ta kuwa? To sannan sai ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qassala. Haka ku tara ƴan uwa biyu a lokaci guda haram. Ba za ka aure Hassana da Husaina a ƙarƙashin ka ba a lokaci guda. Eh, Hassana in kun rabu kana yin Husaina. Ko ba haka ba? Yanzu misali ba haka ya faru a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai na Usman ba ya aure? Da ta rasu fa. To ka gani ko? To waɗannan in kuka yi lissafi mata guda 13 kenan. Kaɗa da na farko 14, sai ka je kan izo wal muhsanat. Matar da take ƙarƙashin wani matar wani, to kuma ka zo ka aure ta? Waɗannan guda 15 kenan. Nassin Qur'ani. To na zo mahallisha sai sunna ta ƙara mata uku. Kun fahimce ni? Shine sunna za'ida. In ka so ka kira shi haka misali. Haramun ne ka auri mace sannan ka auro yar babanta ko ƙanwar babanta a lokaci guda. Kaga wannan mata bata cikin wannan list ɗin. Amma suna ta tabbatar da haka. Haka khala, yar mahaifiyarta daɗa ko ƙanwarta. Da amma da khala. Biyu kenan. Haka idan aka shayar da kai nono kai da wani mutum, wannan mutumin koda ba cikin ku ɗaya ba, tunda kun sha nono tare, to ƴarsa ba za ka aure ta ba. Aka ce ɗan sansa ko za ka aure ƴar Hamza, ya ce ai mun sha tare da Hamza. Kaga nan guda uku ne, ƙari kan guda biyar a Ƙur'ani. To kuma dole ka yadda hukuncin Allah ne, saboda man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kuna fahimta ta? Shine maqsudin koro wannan. Akwai sunna muwafiqa, sunna shariha muwaddiha, da kuma sunna kace tana ƙari akan nassin Qur'ani, kuma Allah ta'ala ya tabbatar mana da cewa haka ne. Malamai suka ce duk inda ka ji Allah yana cewa wato wa anzalna alayka alkitaba wal hikma, suka ce alkitabu Qur'ani ne, hikima Qur'ani ake nufi. Haka Imam Shafi'i ya faɗa. Kenan sunna ma wahayi ce. Wama anzala alaykum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bi, ai anzala ya ce. Saraka duk wanda ke inkarin sunna, akwai suna yawo kaza kaza kaza, har ɗaya na cewa to yanzu kun ce hadisi za ku ake, to gashi an ce an yi ma annabi sihiri, Qur'ani yana ce kai ba wai za ku suna son su rusa wato wai sunna, ba su je zuwa ga bayanin ma'abuta ilimi ba. Allah zan warware wannan in Allah bai sa shi ma da manta ba. Kun fahimce ni? In tsaya in tambaye ku? In tabbatar da bokitin ƙarfe na zuba ma ruwa ba kwando ba? Akramakum Allah. To da haka ya kamata a fahimci wannan. Akwai sunna mai muwafiqa, akwai sunna shariha, muwaddiha, mubayyana, mufassira. Har na ce ɗaya daga cikin malamai yake cewa ai Qur'ani ya fi bukatuwa zuwa ga sunna sama da bukatu zuwa Qur'ani. Wane ne wannan? Ba shi ba ne. Al-Auza'i Jamil, cikin malaman sha. Wane ne ce eh domin sunna ita ce alƙalin Qur'ani? Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i. Araftum? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa kaga sunna, sai ce dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyatu lil fata atharu, la targhabanna an al hadith alif ar-ra'yu laylun wal hadith naharu, ولربما جهل الفتى سبل الهدى والشمس بازغة لها أنوار. الدين أصلا سلم حدثنا أخبرنا sai ka koma zuwa ga haka. Mance da ra'ayi mai ra'ayi, in ka bar sunna wallahi halaka mutum zai yi. Shi yasa al-imamu yani Ibn al-Qayyim cikin as-sawa'iqul mursala yake caccikan ƴan ƙwaƙwalwa hujja su bar sunna. Yace fa'ala uqulikumul afa'u fa innakum adaytumul ma'qula wal adaytumul ma'qula wal manqula wa za'amtum anna al-uqula kafilatun billahi, ayna al-aqlu kana kafila wa huwa alladhi yaqdi fa yanqudu hukmahu aqlun tarawna kilayhima ma'qula kayf. Sai ce كالطرف دون الضوء ليس بمدرك حتى يراه Bukratan wa asila. Fa idha an-nubuwatu lam yanalka diya'uha, mahallu sharikenan, fal aqlu la dika qattu sabila. Yace kwakwalanku na da tsatsa masu cewa ba ruwanku da sunna. Sai ya ce ai ita sunna kamar idanu ne. Yace ka tarfi, kamar idanu ne, duna dawai, in dai babu haske. Laisa bi mudrikin, ba abin da ido zai gani. Hatta yarahu bukratan wa asila. Yanzu duk ƙwarin idanunka aka jefa ka a wani ɗaki mai ɗan karen duhu, yaya? Sai lalabe lalabe. Sai ku ce da Allah ku hasko min fitila. Yace to yanda haske ke fayyace ido, haka sunna ke ganin da kai hanya. Shine ka tarfi, ai kan nadri, duna dawi, in babu wuta, laysa bi mudrikin hatta yarahu bukratan wa asila. Sai ido ko tarahu, tunda ido mace ce a cikin ilmul arabiyya sai ta. To kaga wannan shine, shi yasa ya ce wa ala uqulikumul afaq. Kokolanku na cike da tsatsa. Saboda adaitumul ma'qula wal manqula. Kuna rigima da al ma'qul wal manqul, aqalu da naqalu. Haka ma bauta ilimi suke. To da haka bayan mun ji wannan ƴan uwa, wato sahabbai su ne sabbaqin, gaba-gaba wajen bin sunna. Rawayo ga sunan birjik tuli tare. Sai na Umar ya fita ainihin ziyara, zai tafi hanyar Sham. Da ya sauka wani gari da ake kira Sarif. Sai aka ce da shi to ai annoba ta faɗa wannan garin. Yace to ku tsaya. Cikin ku dan Allah akwai wanda ke da wata sunna da ke tabbatar da kar a shiga? Muhammadu bin Mustafa al-Ansari ya ce ƙwarai kuwa. Naji annabi ya ce kaza kaza sallallahu alaihi. Idza waqa al-waba'u bi ardi qaumin. In dai annoba ta faɗa ma gari, waɗanda a ciki kasu fito, wanda ke waje kasu shiga. Yace to ku zo mu koma. Kalli dai ƙarfin imani na Umar, amma saboda an ce annabi ya ce ku zo mu koma. Yana da quwwa imaniya umariya. Haɗa yake ci a Amirul Mu'minin, atafiru min al-qadar? Qadara kake sai nafirru min qadar la ila qadar Allah. Mun guje ma qadara zuwa qadarar Ubangiji. Dan me zan yi ganganci ga annabi ya ce? Aka Sayyidina Umar, a sayyidina Abubakar aka ce da shi menene ainihin rabon kaka? Sai da ya samu nasi tuku. Abdullahi dan Umar ya kasance saboda tsananin bin sunan laƙabi. Hatta abin da shi bai san ma annabi me dalilin ba, ya ce wallahi na yi kawai na ga annabi ya yi. Ya aka ce ban sani ba. Dalili na ya yi. Sai shi na ya cewa ya yi. Ɗaya daga cikinsu, Imran bin Husayn, ya yi magana akan kunya, alhaya min al'iman. Wani mutum ce lakin na fihi da'af. Ai kunya akwai rauni. Sai ce lan ukallimaka abadan. In ce annabi ya ce, ka ce mutane sun ce. Sai da aka zo aka dinga shafa gemunsa ana kai haƙuri, wallahi laysa min al-munafiq. Tukun ya huce. Yanzu kai ka zo figigi figaga da kai a ce suna ka ce to ai mu ga yanda muke gani, kai kuma asuwa. Mu a wurinmu yaquluna hadha indana ghairu ja'izin faman antum hatta yakuna lakum indu. Ina kake da wani Indiya tukun? A can nabi ya faɗi da kulla qawlin inda qawli Muhammad, inji Alfazazi. An kan san mu muna kafa da 20 ne, in ne ba kauce hanya ba, da an yi kwana sai mu yi kwana mu ma.
Sosai. Ba da lada.
Yace da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi kal mukhatiri. Yace ku bar magana kowaye in dai ga magana annabi Muhammad. Wanda ke da dahir ai ba kamar dahir ba. To magabata kenan. Aka ce da imamuna Malik, ya Imam, mecece fatawa kan kaza? Yace eh fatawa kaza. Sai aka ce to kai kuma ra'ayinka ba? Sai ce ra'ayin? Kun ganni da a ashe ba shi ba ne, Imamu Shafi'i ne. Shi cewa yi yana zaune a Imamu Malik. Saboda tsabar girmama sunna baya karanta hadisi annabi akan kujera. Sauka yake.
To sai yake cewa wanda bai sani ba ne Malik ibn Anas al-Yahsubi al-Himyari al-Madani. Himyari asalin shi kenan. Yace kowa yayi magana a iya karɓar maganar shi, a iya wurgi da magana, sai magana mai wannan kabarin. Dan Allah wa yake nufi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Imam na Malik kenan. To a ce da kai annabi ya ce ka ce Maliku ya ce? Ai wannan ta'addanci ne. Ina mamaki misali masu cewa to ai azumin su ta Shawwal hadisi tabbatacce, ai Maliku ya ce. Da kullu qawlin inda qawlin Muhammad. Shi kanshi Maliku ba kai mai adalci ba. Imamu Shafi'i ne kuma da aka tambaye shi yake cewa in hadisi ya inganta fadribu qawli arad al-ha'id, ku ɗauki zance na ku daki bango da shi. Annabi ya ce kace. Haka Ahmad ibn Hanbal ya ce la tuqallidni wala tuqallid Malikan wala Shafi'iyan walakin khudh min ayna akhadhu. Karka bi ni kawai blindly, ka ɗauko daga inda suka ɗauko. Amma wannan kuma yana buƙatar sai ka samu jagorancin malamai, ba za ka tafi da ka. Lallai Maliku ne yake cewa, in sake koma kan magana da aka ce mai ra'ayinka, ya ce a tura alayya zunnaran, kun gani da janjami irin na yan bid'a ne?
Na'am.
Zunnaran. In ce da ku annabi ya ce ku ce mai ra'ayina, ni kuma aswa. Haka fa duk suke. Ayyuba Sakhtiyani daga cikin manya-manyan malaman Basra, almajirin Ikrama dan Abdullahi mutumin Madina, ya ce wallahi bin sunna ƙwaya ɗaya ya fi wahalar da kai wajen bid'o'i. Ga annabi ya ce kaza, ya wadatar da ni. Mishi kaddara ce an ba shi wuridi ya karanta lahawala 10,000, kaga an haɗa shi da aiki 10,000. Kuma ce in kana yi kar ka yi bacci, in kai bacci ya kare. Tsiyar bid'a fa kenan fa. Idan na faɗi kalmar shahada ƙwaya ɗaya ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta doke wancan. Shine maganar mai Siktiya ne cewa al-iqtisad fi sunna khairun min ijtihad fi bid'a. Za mu zo kan wannan nan gaba da sauransu. Bayanai kenan game da sunna, ita ce al-gharra. To bayan wannan duka mu ji hadisin nan mana da kusan kowannen mu ai ya san shi, ya karanta shi, ya fahimce shi. Al-Irbad bin Sariya ya rawaito wannan hadisi. Hadisin kuma shi ma Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi mai lamba 4600 da ainihin bakwai. Haka Imam Tirmidhi hadisi 2676. Haka Ibn Majah al-Qazwini hadisi mai lamba 42. Haka Imam Ahmad bin Hanbal hadisi mai lamba ainihin 17,000 cikin Musnad da 144, amma da ikhtilafi wanda yake ɗan kaɗan. Haka kuma Ibn Abdul Barr Namiri Abu Umar a cikin Jami'u Bayanin ɗin Fadlihi, an gane ko?
Na'am.
Hadisi ne wanda yake tabbatacce. Annabi ya ce ku ji, kuma ina so ina faɗa ku faɗa.
Na'am.
Fa inna qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي
وعليكم بسنتي.
فعليكم بسنتي
وعليكم بسنتي.
وسنة الخلفاء الراشدين
وسنة الخلفاء الراشدين
المهديين عضوا عليها
عضوا عليها بالنواجذ.
بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة.
وإياكم وإن كل بدعة ضلالة.
An zo wurin ko? Wannan hadisi wato da an karanta a majalisai masha Allah wanda ba ƙoƙon hadisi ba.
Annabi sallallahu bayan ya koro sai yake cewa fa innahu kusani, duk wanda ya tsawon rai cikin ku wallahi zai ga kwan gaba kwan baya da yawa a duniyar nan. Ikhtilaf gashi muna gani.
Sallallahu alaihi
Mu ce da kai shi kawai yana da independent musulunci zaɓa ya bar abin da ikhtilafan kathira. Zamanin yau ke. A zamanin yau, Allahu akbar, wasan ko na gaya muku kun san abin da na faɗa. Kusan sati 2 sai ga wata mace ta zo har gidana daga Kaduna. Wai Allah ne ya bata sako ta zo ta same ni. Nace ni ko? A'a. Hai. Ikhtilafan kathira. Kuma wallahi da gaske take fa. Allah ne ya ko da ce ni bin Usman ko? Ni kuma asuwa. Nace to ai saƙon da zaki zo da shi. Ina fa da kurce ai sai ta faɗi magana mai haɗari, ta ce ai saƙon ya fi ma Qur'anin da ke ɗaki. Bala'i. Ikhtilafan kathira. Ai fa ƙarfin biɗa. Kuma a dai wannan ranan shi kuma da yamma sai ga wani yaro saurayi shi kuma an kashi da mahaifin shi. Irin dai abin da ta faɗa. Shi ƙarin da ya ce ni ne Jesus reincarnated. Da ɗan guntun turancin shi. Cewa ainihin ai annabi Isa ne, kai ne baga annabi Isa ne a zaune a gabanka. Shi ne reincarnation. Ikhtilafan kathira. Kaga mutane su zo su kirkiro abu sai kuma dole ya zama addini. Ba shi da asali. Ikhtilafan kathira. Ayi sallah ya ce salati 10 ga Allah. Misali. Ikhtilafan kathira.
Na'am.
Inda zaka tirke shi, gafata malam. Wannan salatin da kace ayi, annabi yayi sai shi to ba salati ba ne. Menene laifin? Ta kaga ba hujja zai baka ba, ya koma molanka cewa muka yi.